Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku wannan makon cikin shirin Tauraruwa tare da ni Nafisa Abdulkarim. Sana'ar fashion design ko kuma aikin fashion design ya bambanta da aikin tela, duk da mutane suna ganin sa a matsayin aiki ɗaya. Fashion designing aiki ne da ya ƙunshi zane da kuma tsara yadda tufafi za su kasance. Daga yadda na ɗauko bayani na, za ku iya sanin ko daga wani fannin muka ɗauko tauraruwanmu ta wannan makon. Ku biyo mu cikin zangonmu na farko inda za mu nuna muku wace ce tauraruwar tamu.
Sunana Maimuna Anka, an haife ni a nan Kano, na yi primary ina a Kano da secondary, sannan na tafi university a Sokoto, Usman Danfodio, nan na yi computer science degree na gama. Sai na tafi Abuja na fara Cisco ɗina, sannan na dawo four semesters ne na dawo BUK, aka yi semester 4 na Cisco ɗin, ina gama sai na fara masters ɗina a BUK MBA na. Yanzu dai zan ce ga kaina yadda aka saba sani, tunda akwai bambanci ne abin da nake yi da kuma harkan ɗinki da ake, amma kuma duk ɗinki ake cewa, tela ake cewa gaba ɗaya. So abin da nake yi ni na fi yin design gaskiya, na fi zana ko ma duk style ɗin design na fi ƙwarewa a can. Sannan na gama sai ina da teloli da za su ɗinka mun. Yanda na samu kaina dai a wannan sana'a, gaskiya akwai dogon labari, dogon labari ne gaskiya. Farko dai da na gama Cisco ɗina, na samu aiki a Abuja. To da na je, da yake Cisco networking ne, dole harkar technology ne na networking, internet haka, haɗa internet da me. To bacin na samu aiki, na ci exams ɗinsu, sai na tafi interview. Da na je interview ɗinsu, na ci interview, sai suka ce to problem ɗin gaskiya ba za su iya ba saboda ni mace ce, ba za su iya bani aiki ba saboda harkan crimping cable ni suna ganin ba zan iya ba. To nan na zama gaskiya, na zama discouraged. Na ji gaskiya ba zan iya, tunda abin da nake son in yi kenan, na je har na yi specializing akan networking ɗin, sai na ga gaskiya ba zan iya ba. So akan lokaci dai yawanci tun ina level 1 ina zana styles ina da kaina, in kai wa tela na in nuna mishi kuma ya gane. Sai da wannan abun ya faru a Abuja, sai na ga to why not kawai in zo in buɗe nawa wurin in fara, ko ma zanen ne still mutane na son abu unique da irin su kaɗai za a gansu da shi, ba wai in sun gani a jikin wannan su gani a jikin wannan ba. Kawai to shi haka na zo dai na fara harkar sana'an ɗinkin dai. Gaskiya na samu matsalar finance, kuɗi, wato kuɗi, kuɗin fara, capital ake cewa. To gaskiya capital ɗin, raising capital, saboda ni bana son in yi wurin ɗinki na kamar yadda za a je sauran wuraren a ga kawai da an shiga teloli ne kawai a gansu ana ɗinki, ba wurin zama ba komai. Sai na ga lallai ba ƙananan kuɗi nake buƙata ba. To wannan gaskiya na ɗan samu matsaloli kafin na samu na harhaɗa. To sai na biyu kuma samun telolin da za su gane ko ma me su san irin standard ɗin ɗinkin da nake so da me. Though akwai wasu wayanda na san su, da su muka fara, sai daga baya dai su ma suka gane, su ba su saba sai an ga, sai sun ga zane a nuna, amma dai sun gane dai still. So far dai challenges ɗin kenan gaskiya. Sai kuma harkar mutane dai, which ni dai sai na faɗa ko yaya ne mutane za su kawo ɗinki a ce a yi musu ɗinki, kuma mu muna da standard ɗin kuɗin ɗinki, sannan kuma a kan lokaci ba ma irin saɓawa ɗin nan da ake yi na teloli. In muka ce lokaci kaza za ka samu a lokaci. Amma yanzu haka maganan da nake miki, yanzu shekara 1 da buɗe wurin nan, amma har yanzu akwai kayan da aka kawo mana tun wancan shekaran, har yanzu suna nan ba a zo an karɓa ba. So su ne dai challenges ɗin gaskiya da nake facing a wurin. Nasara gaskiya from wanda ya fara a shekara 1 a ce ya yi achieving abin da na yi achieving gaskiya, to sai cikin 100 sai an samu kawai 10 zan ce za a samu. Amma gaskiya alhamdulillah, so far kayana tun ana sanin su a Kano, gashi yanzu 'yan Abuja na ordering kayana, 'yan Lagos ma na ordering kayana. Ko last week ma na samu order daga London, wata ta ce ta ga gowns ɗina, ta ce tana so. To gaskiya nasara ce gare ni, ba laifi. Gaskiya ba kamar in an kira ni a waya an tambaye Maimuna Anka ke magana, in ce eh, ko kuma a yi inviting ina a BB a tambaye ni, "Maimuna, dan Allah mun ga hotonki a Instagram ko kuma a Twitter, dan Allah muna son irin style ɗin, za mu zo ki mana." Kuma a rana ba laifi ina samun calls ya kai biyar ko shida, kuma duk suna zuwa.
Gaskiya wani lokacin ma na zauna na ji kai gaskiya wannan abin na gaji, to su suke ƙara min gaskiya ƙarfin gwiwa. Sannan kuma teloli na su ma gaskiya suna ƙara min ƙarfi, saboda duk abin da na ce su yi suna yi min gwargwado, kuma ba a cika dawowa da amendment wai kaza ya yi min yawa ko ya yi min kaɗan. To gaskiya suna ƙara min ƙarfin gwiwa ta nan wurin. Yanda gaskiya nake am samun kwastomomi through social media ne gaskiya yawanci. Kin ga Instagram, duk style ɗin da muka yi customers na cooperating, in sun sa kayan sai su yi hotuna su turo mu, ni kuma sai in sa akan site ɗinmu a Instagram da Twitter da Facebook. Gaskiya haka muna fi samun customer, ka a ce muna zaune wurin nan an zo wucewa an ga signboard mutane kuma sun shigo. Rashida, good morning. Ya aiki? Ya komai? An zo an neme ni yau? Who and who? Okay, ciao. Suwa da suwa suka zo yanzu? Muhammad ya zo? Okay. Who and who are inside? Okay. Salamu alaikum. Sannun ku da aiki. Ya kuke? Magaji, ka karɓo kayan wannan ɗin jiya? Okay. Sannu Sabiu. Oh. Okay. Pattern ɗin kenan haka za ka haɗa ka sa stones kenan ko? Haka yayi.
Wannan net ɗin nan da za
Wannan. Eh, yanzu ba kaiwa zai je wannan ya je ya duba.
wannan dark brown.
A'a, maroon ne. Zan ba da sample ɗin color ɗin. Wancan eh shine mai dark brown ɗin exactly. Yanzu zai je wannan? Milk color ɗin nan na ji kaman kana tambaya ko? Wane color ne? Wannan milk color ɗin maroon take so a sa mata. Zan nuna maka color ɗin. Sannan orange ɗin ne za a sa dark brown. Kar ka manta ba ta son fitted sosai ƙasan.
To shi kenan. Ina haɗa shi ne kafin ya siyo net ɗin sai na ci gaba.
Sai ya je ya siyo ɗin, ba matsala. Ta. Sahabi, ya wannan skirt ɗin na nuna maka yadda za a yankan ko?
Eh, kin nuna min yadda za a yi, amma an yanka skirt ɗin, yanzu rigar ce ake fitarwa.
Okay. Okay, to. Za a siyo wannan ɗin da stones yanda za a fitar da fitted play. Daga half cut take son yankan.
Kuma za a siyo material ɗin da za a yi.
Okay, na wannan color ɗin ko na wurin blouse ɗin. Magaji, kayan nan har yanzu ba a goge ba?
Yanzu ake goge su na karɓo.
Da Allah ka goge sosai sosai. An karɓo, yaushe ka karɓo? Jiya ɗin ba a samu ba kenan.
Ba samu ba, ɗazu na karɓo.
Okay, to. Shi kenan. Da Allah goge sosai su kwanta yanda ya kamata. Ina so in zama inspiration ga youths ɗin da suke tasowa yanzu, da suke cewa sai sun jira aikin gwamnati haka ko kuma me sannan za su samu kuɗi ko kuma su iya ciyar da kansu komi. Cewa ba sai sun nemi aikin gwamnati sannan za su iya ciyar da kansu ko kuma yin wasu lalurorin nasu ba. Sannan kuma ina son zama best fashion designer a Arewa dai, so that a sanar da a san cewa eh mu ma we're into the fashion world.
Madalla. Kada ku manta kuna tare da ni Nafisa Abdulkarim a cikin shirin Tauraruwa. Masu kallon mu, ina farin cikin sada ku da tauraruwa tamu a zauren mu. Malama Maimuna Abubakar Anka, barkanki da zuwa zauren Tauraruwa.
Yauwa, barka ku dai.
Kin ɗau tsawon lokaci nawa kina koyon sana'ar nan ko kuma aikin nan kafin ki zo mawai kin fara aikin da kanki kima kin kafa naki wajen?
Okay. Gaskiya na ɗau tsawon shekara 1 da watanni haka.
Yayi.
Eh.
Sai kuma shekara 1 tana ɗau za mu iya cewa kin ɗan daɗe kina yi kenan. Ya kika fara? Masu kallo za su so su ji ya aka kika fara.
To, gaskiya yanda na fara wannan sana'ar zan ce a taƙaice dai interest ne. Sai kuma zan haɗa da kuma rashin aiki, unemployment kenan. To gaskiya farko na fara zane-zanen nan tun ina yarinya, zan ce JSS 1. In ɗauki pencil ɗina da takarda, maimakon yanda wasu yara suka saba su yi ta zane-zanen su na koma me suke so, ni kuma sai dai in ta zane-zanen riguna. Har na kai ga cewa to ni kam maimakon in je in kai wa tela in ce ya yi mun ɗinki kawai wanda ya san ya kamata, sai dai in nuna mai in ce ni ga abin da nake so. To a lokacin gaskiya sai dai in yi wa kaina wannan. Ban samu interest ɗin cewa zan zo wata rana in fara sana'a akan wannan fannin ba.
To sai kuma na zo na yi university, na ƙara na yi university ɗina, na gama service, na zo na samu aiki, na tafi interview a Abuja. Da na je Abuja interview, muka yi, aka yi interview, aka yi komai, to alhamdulillahi na ci. Amma abu ɗaya ne har yanzu ni ban gane a ƙasar nan tamu ba, ko kuma in ce tunanin da ake yi wa mata ba. To da yake na karanci networking engine, computer science, na zo na yi specializing a network engineering, Cisco ake cewa, harkan cabling ne, connection na internet, fasahar na'ura haka haka.
Fasahar na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma intanet kenan.
Sai suka ce wai gaskiya na ci interview ɗin, amma gaskiya ba za su iya bani aikin ba saboda su ba san yadda mace za ta yi ta hau ko ma meye ba, tana yanke-yanke wayoyi, tana haɗe-haɗe. Saboda haka gaskiya in yi haƙuri. To ni kuma tun ranar sai na ce in sha Allahu ba zan ƙara zuwa ko ina neman aiki, saboda abin da nake so yi a rayuwata kenan. Kuma duk abin da za ka yi ba ka da niyya ko kuma ba ka da son abin nan a zuciyarka, ba yanda za a yi ka yi shi yanda ya kamata.
Gaskiya ne.
Na gama na dawo, ina zaune mamanmu take cewa to yanzu ke me zaki tun da kin ce ba za ki ƙara neman aikin ba, ana ta neman ki interview? Na ce in dai ba aiki game da networking engineer ba, ba zan yi ba. Sai aka zo ina zaune kawai wata rana na zo sai na ɗauki littafin da nake zane-zane na a ciki. Sai kuma yawanci ina yawan kallon Fashion TV haka na harkar ɗinkuna da meye na turawa da namu na nan.
Shirye-shirye.
Sai na ga duk wanda za su yi, mu location ɗin da muke arewa ba yanda nasu yake ba. Su za su yi kayansu ba komi ba ne, mace in ta sa kaya ba hannu ba wane ne ba, wannan ba matsala ba ce. Amma mu nan gefen arewa sai na kasance sai na duba na ga to abayoyi ne, sai kuma a ɗinka atamfa a yafa mayafi. To abayoyin nan ina da designs ɗin da har yau ban gansu a Dubai ba, duk ɗinkunan da ake kawowa. Sai na ce to kawai mama na ni kan na samu abin da zan yi. A to ya za ki fara, menene menene, teloli ne ga su nan da yawa. Na ce ni ba tela ba ce, ni fashion designer ne, ni zane-zane zan iya kacin samo telolin da za su yi min harkar, su yi musu bayani su kuma su gane su fito min da kayan yanda nake so. Kin ji yanda na fara.
Barkanmu da dawowa. Kafin mu ci gaba, za mu je ɗan takaitaccen hutu. In muka dawo, za mu ɗora daga inda muka tsaya.